Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.
An samu barazanar fara yaƙi daga ECOWAS da ta ce ana gab da kaiwa a wannan gaba. Sai gashi masu juyin mulkin sun ce za su miƙa shi ga farar hula cikin shekaru 3, amma kuma sam ECOWAS ta hau teburin naƙi inda ta yi watsi da wannan tayi. Mun tuntuɓi masu ruwa da tsaki a ECOWAS ɗin bila adadin, kuma mun tura saƙo amma ba mu samu labari ba. Ko da yake kwamishinan harkokin siyasa da tsaro da tabbatar da zaman lafiya na ECOWAS, Abdul Fattah Musa, ya bayyana wa kafafen yaɗa labarai cewa sanarwar da Janar Tchiani ya fitar dabara ce ta buƙatar tattaunawa. A cewarsa, kamata ya a ce jagorin sojin sun mayar da hankali wajen yaƙar 'yan ta'adda maimakon harkokin mulkin ƙasar. Amma yanzu bari mu fara da wata tattaunawa da Muhammad Awal ya yi da Isufu Mamman, ɗan jarida a Jamhuriyar ta Nijar, musamman yanayin da 'yan ƙasar ke ciki.
Eh, haka ne yadda ka ji an faɗa, mutane na ƙasa gabaki ɗaya suna ta fitowa suna ta kawo goyon bayan su ga waɗannan sojoji. Allah ko sun gaji da mulkin ne na 'yan siyasa ko menene, amma in dan haka ne dai mutane na ƙasa da dama sun kawo goyon bayan su ga sojoji na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, kamar yadda kowa yake gani, ko a cewa duka, tunda ai akwai waɗanda aka hamɓarar da gwamnatinsu. To kaga su cewa tunda ba su fito suka nuna nasu rashin gwabalantana a gane cewa su ba su, duk da wasu sun yi ɗan abin nan ya fitowa, mutane ba su taru ba sosai suka fito ba su ji daɗin juyin mulkin da aka yi ba.
To a wannan zanga-zanga ta nuna goyon baya a kusan ko ina ne a ƙasar ko kuma wani yanki ne?
To a nan dai birnin Yamai an fi yin zanga-zanga ta nuna goyon baya, wasu yankunan na da ma ƙananan hukumomi duka da yawa ko ina suna ta yi suna turowa. Yanzu ya zama kamar gasa ne ko ya nuna goyon bayan shi zuwa ga sojojin. Akwai wuya a shafe mako ɗaya ba a yi zanga-zanga ba a nan birnin Yamai ta kawo goyon baya ga waɗannan sojoji.
To ya labarin bayan sun bayyana cewa za su yi mulki na tsawon shekaru 3 kafin su mai da mulki ga hannun farar hula. Yaya jama'an Nijar suka ji da wannan batu, sun yi na'am da shi ko kuma akwai wanda suke adawa da wannan bayani?
Kwarai ƙwarai, mafi yawan mutane duk sun yi na'am da shi. Ka san kamun masu bayyana cewa shekaru 3, cikin jawabinsa da ya yi na kwanan nan, shi shugaban mulkin sojan Janar Abdurrahman Tchiani, yawwa, ya yi bayani cewa za a kwashe wata ɗaya ana tattaunawa da 'yan ƙasa duka, kowane ƙasa da kuma rukuni-rukuni na al'ummar ƙasa, tattauna abubuwan da za su yi cikin shekara 3. To a nan sun ce ai da ya bari har a zo wajen wannan taron, su masu taron su za su cama su yi shekara 5 ko fiye da haka. Wasu sun ce shekara 5 ya kamata a ba su su yi taron da za su yi kamun su miƙa mulki hannun farar hula.
To yanzu tun bayan karɓar mulki daga hannun farar hula da sojin Nijar suka yi, yaya labarin kayayyakin more rayuwa da kuma abin da ya shafi kamar harkokin gudanarwa na lafiya, asibiti, samun wutar lantarki da tsaro?
To gaskiya lantarki, tun da taron da suka yi farko ƙungiyar ECOWAS aka ce shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sa an yanke, kuma haka ne. Za haka injinan da ke da kwai a nan birnin Yamai a wannan unguwa sa'a 4 3 a yanke, a haka ne ake ta rarraba wutar. Wani in ya kwana wani ba zai kwana da ita ba, wani in ya wani da ita, da haka ne ake ta tafiya. Bangaren tsaro ko can cikin jihar Tillaberi ɗin nan, tun da suka hau sojojin ba a daina kai hare-hare ba, tun da baya bayan nan da aka kai shekaran jiya a yankin Anzuru shine hari na 10 wanda aka kai cikin wannan yanki na jihar Tillaberi da ke kusurwoyin nan uku na Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, inda wasu kamar suka kora dabbobin ƙauye, su jami'an tsaron suka bi su, ashe akwai su kwantan ɓauna, an ce kamar jami'an aka kashe. To kawo yanzu dai an ce mutane shida hawan wannan gwamnati cikin makonni 3 ɗin su aka kashe, banda waɗanda suka samu rauni. To kaga ɓangaren tsaro kenan, amma a nan cikin babu wani abu.
To ya labari, na yi tambaya kan batun harkar lafiya a asibitoci da kuma albashin ma'aikata.
Eh, to albashin ma'aikata ko da suka yi wannan juyin mulki an riga an biya ma'aikata su, saboda ita waccan gwamnati ta Bazoum 23 da 4 duk sun biya ma'aikata, wanda biya ba a kai ko da biyar ko da shida. Amma akwai makarantu masu aikin kwantaragi waɗanda kamun albashi Su sai aka yi wannan juyin mulki. Ina ji su ɗaya ne dai malamai na masu aikin kwantara ba su samu kuɗaɗensu ba. Su ma mun ji an Talata da gobe Laraba na ga sun ce za a fara biyan su. Wajen kiwon lafiya ranar an yi tsokaci saboda bai kamata ba a ce an magunguna tun da rufe kan iyakokin da ƙungiyar ECOWAS har da magunguna an hana su su shigo. Nan ma mutane da shi shugaban ƙasar da kan cikin ya ce akwai rashin tausayi da rashin ga matakan da aka ɗauka ga ƙasar Nijar ta dalilin juyin mulki da su 'yan ƙasashen ECOWAS ɗin suka yi.
Isufu Mamman, ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar. Duk da yake ana cikin wannan yanayi, 'yan ƙasar na da ra'ayi mabambanta akan wannan batu na juyin mulki.
Assalamu alaikum, suna na Ma'aru Alhaji Yawale, Sabon Gari da Magaram. Kenan abin da nake ra'ayi akan shi, wannan soji da ya ɗau hukuncin shekara 3, ni kaɗan ma ɗauka. Mu buƙatar mu in shekara 3 ma ta yi, muna tare da shi ya shirya zaɓe, kuma shi zai ci zaɓe da yarda bi izinin saboda shi yake yi dan talaka, saboda Nijar in ka komo an dai ba soji ba, babu mai riƙe ta. Talaka ya san ana mulkin shi ya ji daɗi, saboda an muka komo wanda kai ka gani da idan ka ko muka gani da idan mu, an muka komo kan Bare Mai Nasara, saboda talaka yi talaka ya ji daɗi. In muka komo kan Tanja Mamadu, tsohon shugaban ƙasa, saboda talaka yi talaka ya ji daɗi. Mulkin Nijar he soji. Bukatar mu Allah nuna mana lokacin ma in dai muna raye yanda ya mulke mu a wannan lokacin soji, kuma Allah ba shi iko ya gane da ya nemi mulki, kuma za mu zaɓe shi a lokacin na, saboda su suka san darajar talaka. Insha Allah muna tare da shi ko da yaushe.
Sunana Sanusi Maɗatai daga nan jihar Damagaram a Jamhuriyar Nijar. To hakikanin gaskiya mu al'ummar Nijar, musamman ma waɗanda a halin yanzu muke zama a cikin Nijar, muna goyon bayan wannan wa'adi da sojojin ƙasar mu Nijar suka ɗauka na cewar za su yi mulki na riƙon ƙwarya na tsawon shekaru 3 a ƙasar tamu. Dalili ko shine mun fahimci cewa waɗannan sojoji da gaske suke za su samar mana 'yancin da gwamnatin demokuraɗiyya ta yi shekara aru aru tana mulki bata samar mana shi ba. A don haka muna goyon bayan waɗannan sojoji namu 100%.
To da farko suna na Mamman Sani Dauda Cinwaza, ana kira na da Bikiman Ero Gang, sakataren watsa labarai na masu kira da sauraron radio na Afirka da ke nan jihar Damagaram. Gaskiya sanarwar da sojoji suka hudda na kwamitin ceton ƙasa na CNSP, za mu ce mu a matsayin mu na 'yan ƙasa a masu bibiyar kuma al'amuran da suke wakana na yau da kullum a kan halin da ƙasar mu take ciki, za mu ce ma yayi kaɗan. Mun so ma mu ji a kwamitin su da suka hudda su ce shekara 10 za su yi, duba da yadda al'amura suka taɓarɓare kayan a ce an saita komi da komi. To gaskiya shekara 3 za mu ce yanzu za ta zo ta wuce.
Sunana Kursiya Malam Mai Darasu, shugaba ta mata a Zandaya. Bisa kan wannan shekara 3 ta sojoji da suka ɗauka, gaskiya ta yi. Ni dai a gani na ta yi daidai kawai. Tunda kafin shekara 3 wannan ba wanda ya san iya ci gaban da za su kawo da gyaran da za su yi sai Allah. Allah kaɗai ya san, tunda sun ɗauko niyya kuma a yanda suka kwatanta sa yi. Kenan a nan abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa bisa kan abin da suka ɗauko suka yi niyya. Allah ya tilasta su su yi. Amma dai shekara 3 ai ba wani abu kamar gobe ce a wajen Allah. Yanzu ku gani har ta zo har an shaye da labarin. Yanzu kuka lura yan baya da suka yi wannan juyin mulki suka amsa suka yi, yanzu ina labarin su? Deja har ta shuɗe. Kenan mu in dai ƙasar mu ta samu kwanciyar hankali da zaman lahiya, wallahi mu mun dangana su shekara 3, akwai wata uku ma a sama su ƙara, in dai an samu kwanciyar hankali da zaman lahiya. Tunda mu shine muke ma ban masu a ce ana samun wani tashin hankali ko kuma halin wuya ta rayuwa a ce al'umma sun shiga. Mu in dai al'umma ta ji daɗi kuma babu wani tashin hankali, to mu muna goyon bayan su 100%. Inda akwai wata uku ma su ƙara a sama, mu muna goyon baya 100%. Allah Ubangiji ya ba su ikon yin adalci kuma Allah ya sa a yi lahiya a yi da lahiya.
Madalla, wasu 'yan Jamhuriyar Nijar kenan da ra'ayoyinsu akan juyin mulkin ƙasar. To amma idan har haka na faruwa, 'yan ƙasar na nuna goyon baya, me yasa ECOWAS ta dage ba ta buƙatar a ci gaba da tafiya a tsarin mulkin na soji? Farko kun ji yadda mazauna Nijar ke ciki. Yanzu kuma mu kalli yadda wannan lamari ke neman taɓa alaƙa da kuma yanayi na tsaro tsakanin ƙasashen Afirka. Dr. Kabiru Adamu masani harkokin tsaro ne a yankin Sahel, ya mana ƙarin bayani kan wannan dambarwa.
Sunana Dr. Kabir Adamu, ni ne shugaban kamfanin Beacon Consulting. Muna nazarin tsaro ne a nan Najeriya da yankin Sahel. To, abu ne mai sarƙaƙiya saboda dalilai da yawa. In muka diba tsarin da ake bi na dangantaka tsakanin ƙasashe, wato international relations, da shi kanshi ma diplomasiya ɗin, akwai tangarɗa a nan. Ba mu da masaniyar cewa a cikin dokokin ko kuma ababen da ita ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka take da shi, wanda a ƙarƙashinta ne wayannan ƙasashen suka zo suka ɗinke, za a ce babu wani abu wanda ya baima Wata ƙasa dama don tana cikin ƙungiyar ta kai ma wata ƙasar hari. Sannan idan muka zo muka ga Najeriya, alaƙar da ke tsakaninmu da ƙasar Nijar alaƙa ce ta kud da kud, wadda kusan za wani a wani ɓangaren ma kana iya cewa na ɗan ƴan uwantaka. To akwai yarjejeniya da muke da shi saboda irin wannan alaƙar. Misali, in ka diba harkar ruwa da muke da shi ta wannan River Niger ke da shi, akwai yarjejeniya da muka shiga wanda tun kusan 1960 na cewa su can ƙasan ba za su gina ba akan ruwan. To wannan ya taimaka mana don a ƙasashen da shi wannan ruwan ya biya ƙasashe tara ne, kuma mu ne na ƙarshe na Najeriya. To idan suka ce su yi madatsar, zai rage yawan ruwan da ke iso mana nan. To kuma da ruwan nan muke amfani muke wutan lantarki. To kaga wannan
To a tunda ka shiga ka shigo abin da ya shafi dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar, mu dubi abin da ya shafi maganar tsaro. To yanzu idan aka wayi gari an yaƙi ƙasar Nijar, kuma shugaban ƙasar Najeriya shine shugaban wannan ƙungiya ta ƙasashen yankin yammacin Afirka, yaya kake gani wannan dangantaka za ta kasance?
To ba shakka abinda yadda irin zamantakewa da muke da shi yanzu na kusan 'yan uwantaka, in har haka aka yi wannan yaƙin, to na nawa tunanin an riga an kawar da shi wannan. In abin da ya biyo baya, to zaman gaba za mu yi. To kuma zaman gaban nan abin da zai iya haifarwa, yau kana da abin da ke damunka, sai ni nake taimaka maka don kar abin nan ya zo ya shafe ka, sai ka zo ka yaƙe ni. To ai sai in bar abin da nake tunanin zai iya shafan ka din ya zo ya ringa shafan ka don ka samu dama ka kawo min farmaki ko wani abu. Abin da zai iya biyo baya, Nijar tana iya kasancewa ƙasa wadda ba ruwanta, tana iya juya idanuwanta da bayanta ta bar duk abin da zai iya shigowa Najeriya ya shigo. To wannan haɗin kan yana da muhimmanci sosai don duk abin da zai taso daga yankin Sahel ya taho ta nan, to su suke tsayar da shi. Yanzu da ya zama kusan babu shi, kaga ana ta samun hare-hare a ƙasashen da suke shi wannan yankin.
A iya naka hasashe da kuma abin da ya bayyana gare ka, a me yasa 'yan ƙasar Nijar ke zanga-zanga ta nuna goyon baya? Ko hakan wata alama ce da ya kamata ECOWAS ta tsame hannunta daga wannan abin da ya shafi juyin mulki a Nijar?
Kama na nan da na ambata a farko, wato kowace ƙasa tana da dama ta ci gumin kan, ba wata ƙasa take da dama a dai irin tsari da ake da shi na dangantaka tsakanin ƙasashe, wata ta zo ta ce mata tilas sai kin yi haka. Inda ɗaya haka ke iya faruwa shine in akwai shaida na cewa ƙasar ta riga ta sa hannu a wani yarjejeniya wadda aka yi na ƙasashe wanda ya bai ma wata ƙasar dama ta shigo ta, to shine za a iya yin haka. To a ƙarƙashin wannan ne dole ne Najeriya da ECOWAS mu yi taka tsantsan. Taka tsantsan kuma muhimmancin sa shine abin da zai iya biyo baya. Su wayannan sojoji gaskiya sun yi amfani da tsari mai kyau wadda ya ba su dama suka samu goyon baya daga 'yan ƙasa har dai matasa. Wannan kuma ba abin mamaki ba ne don ka duba yadda talauci da rashin aiki da ababen da sun yawa na rashi-rashi da ake da shi a Nijar. Aka zo kuma aka nuna cewa ƙasar France ita ce take da alhakin wannan yanayi da Nijar take ciki. Sai sojojin nan suka zo suka nuna cewa su fa ba su tare da ƙasar France. To kaga kenan matasan nan za su goya ma sojojin nan baya. Duk da yake da matasan sun tsaya sun yi tunani, da sun ga cewa ba wai dabara ba ne a bar France a koma wata ƙasar daban. Da misali cewa aka yi za a bar France sannan a zo a saka jari ko kuma ƙoƙarin tabbatar da cewa 'yan ƙasa an ba su ilimi, an ba su yadda za su je su nemi fasaha, su da kansu zo su mallaki duk wani ma'adini ko wani abin da suke da shi nasa na kansu. To lokacin ne mai yiwuwa kila za a ce sun samu 'yancin kansu, amma don wai a bar wata ƙasar a koma wata ƙasar, babu 'yanci a ciki. So a taƙaice ne wannan ba komai ba ne, propaganda ne wanda su 'yan sojojin suka yi amfani da shi kuma ya ba su nasara, sun samu goyon bayan 'yan ƙasa.
To a kin amincewa da matakin soji a da suke cewa ba za su mai da mulki wa farar hula ba har nan da shekara 3 da su ECOWAS ta ƙi amincewa, hakan ba kamar takala faɗa ba ne?
Ai kusan duk lokacin da ECOWAS ta yi wani motsi, za ka ga ko da sun a ɓangare ɗaya sun nuna cewa sun yarda za a yi din, to za ka ga sun zo sun hitar da wani abu wanda zai nuna cewa ba da gaske suke yi ba. Akwai alamar munafurci a harkar tasu tun da aka fara wannan juyin mulkin. In ba za ka manta ba, lokacin da ECOWAS suka hitar da kuduri, lokacin ne ranar ne suka fitar da cewa za su kai shi shugaban ƙasa wanda suka cire gaban kuliya. To akwai ababe dai da yawa haka wanda ya nuna cewa babu alamar gaskiya a cikin yadda suke fito ma al'amarin. Suna da nasu burin da suke son su cimma. So ko da sun nuna, wato sojojin kenan, sun nuna cewa suna da niyya, ba su da wata niyya. Sun riga sun san dalilin da suka karɓi mulkin, kuma haka a kan shi za a ƙare. Abu ɗaya da zai hana su shine amfani da bincike, tattara bayanai, wato intelligence kenan, a san shin ainihi wane ne yake faɗa, yake gaya musu abin da suke yi, a san kuma hanyar da za a bi don a rage dama da suke da shi na samun ababe wanda zai ke ba su ƙarfin gwiwan yi ma ECOWAS kai tsaye haka yadda suke.
Dr. Kabiru Adamu, masani harkokin tsaro a yankin Sahel. Sai dai shi Alhaji Nasiru Usman, mai sharhi kan lamuran siyasar duniya, na ganin irin wannan nuna yatsa da ake yi tsakanin Nijar da ECOWAS zai iya sa lamarin ya caɓe, saboda haka dole a bi tsarin cikin ruwan sanyi.
To, da farko dai ka san harka ce ta kowace ƙasa zaman kanta take yi. Na biyu, akwai policy bayan haɗin gwiwa da aka samu ko haɗin kai da aka samu tsakanin ƙasashe na yammacin Afirka, suke ƙoƙarin su kauda issue na magana juyin mulki. Wannan ya kai ga aka amince tsakanin ƙasashe, aka sanya hannu cewa ba amince wata ƙasa ta jagoranci juyin mulki a wannan ƙasar ba, ko kuma sojoji su mulki ƙasar. A wannan bayan duk an yi wani abubuwan, sai gashi an samu juyin mulki a Mali wadda aka yi wa shi Ibrahim Traore juyin mulki. To wannan ya tada hankalin sauran ƙasashen da suke yammacin Afirka. Wani abu ne wadda aka fara yin sa kamar da wasa, yanzu kuma ya dawo yana nema ya zama ruwan dare. Wadda kusan mun rabu da mulkin soja mu a Najeriya kusan shekaru 24 da suka wuce ko da uku. Kuma sai ya zama wasu maganganu suna tasowa daga wasu ƙasashe manya-manya da wasu manufofi da suke da shi, ganin cewa Afirka ana nema a mai da shi wani dandali na ko dai wakatuwa tashi ko kuma kowa yana nema ya ɗeba abin da yake so.
Amma wasu na ganin idan har 'yan ƙasan suna nuna goyon baya, me zai sa ba za a ƙyale su su ci gaba da mulkin sojin ba, da kamar shi suka fi buƙata?
To, idan ka ɗau su mutanen Nijar a matsayin mutanen Nijar, ba komai ne ya ja musu wannan ganin cewa suna ba da goyon baya akan issue na magana a bar musu mulkin su, ci gaba da mulkin su, ganin kasan an ce gani gawa ne ya cewa da tsoron Allah. Wani abu ya faru a Sudan, an zo an ta rikici, 'yan ƙasar ake kashewa. Don haka idan suka fito suka bijirewa gwamnatin da aka yi juyin mulki a kanta, to abin da zai faru shine a shigo a kai farmaki a ƙasar, wadda farmakin zai fara isa kansu talakawan. Don haka suna nema su saving in ground, su save ɗin rayukansu, su ƙin kaiwa hari, kar a kai hari a Nijar don kada ya shafe su.
Yanzu aka kake ganin alaƙa za ta kasance da irin waɗannan ƙasashe idan aka ci gaba da turjiya ba a sasanta ba?
To, alaƙa ba za ta yi daɗi ba. Idan ka ɗau misali yau mu Najeriya, alaƙar mu da Najeriya ta yi tsari ƙwarai da gaske. Kuma dukkaninmu muna amfana da juna. Mu 'yan uwan juna ne, muna tare. In ban da zuwan Bature da ya zo ya raba mu, za kusan gona guda ce. Illa kawai an ja iyaka ne. To amma akwai alaƙa ta kasuwanci, akwai alaƙa ta auratayya, akwai alaƙa ta wani ya baro Nijar a wani lokaci ya dawo Najeriya. Wannan wani abu ne wadda mu muke kallon sa a matsayin wani abu wadda idan aka taɓa mutanen Nijar tamkar an taɓa mutanen arewacin Najeriya ne. Wani mawaƙin su yake cewa a Najeriya da Nijar duk ɗaya suke, kuma abin da taɓa hanci idanu ruwa yake. To duk abin da ya shafi Nijar da alaƙar mu da zamantakewar mu da sauran al'amuran mu, idan har aka ce an kai farmaki a Nijar, to kusan alaƙar mu a yanzu ma ta fara lalacewa. Tunda akwai abubuwa wanda suka rasa yanzu, misali wutar lantarki an yanke musu daga Najeriya.
Kuma duk wani wanda a cikin ECOWAS ɗin yake da tunanin a kai wannan harin, shi bai da bodar Nijar. Mu ne Najeriya directly muke da bodar Nijar. Idan ka ɗau Ghana, ba ta da bodar Nijar. Idan ka ɗau sauran wuraren, duk ba su da bodar Nijar. Mu ne directly abin ya shafa. Kusan jihohinsu biyar suka iyaka da mu akan doron ƙasar Najeriya. So da haka alaƙa za ta tsami ƙwarai da gaske. Kuma zamantakewar mu za ta lalace. Lokacin da muke amfana juna, muke jin daɗin zaman juna, sannan mu koma da baya sun taimake mu a wurare da yawa. Akwai abubuwa da za su taso mana, yan uwanmu ne 100% sun ba mu gudunmuwa ƙwarai da gaske. Wannan yasa kake jin cewa mu a matsayinmu na 'yan arewa, a matsayinmu na musulmai, ba ma goyon bayan haɗa kai da gwamnatin Najeriya. Tun da kar ka manta, babu wata ƙasa da take da ƙarfin arzikin da za ta ce ma ba za ta kawo sojoji kaza. Za ta kawo 'yan sojoji ne ba da kuɗin da za a yi amfani ba. Da kuɗin mu na Najeriya za a yi amfani, da sojojin mu za a yi amfani, da makaman mu za a yi amfani. Shugaban mu shi aka ba ciya mana ECOWAS. Don haka duk abin da ya taso, kusan 85% na abin da za a yi amfani da shi, misali a ce an kai hari, da resources ɗin Najeriya ne, ba da resources ɗin wannan.
Alhaji Nasiru Usman, mai sharhi kan lamuran siyasar duniya. Makarkare da jawabin wannan malamin da ke jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya ce wannan salo na juyin mulki ya bambanta da saura da aka saba gani a baya, kuma kusan kowace rana sukan ci karo da sabuwar sanarwa, sai dai akwai wani abu daban da 'yan ƙasar ke jira. Ko menene? Bari mu ji.
Sunana Yakubu Umar Megizawa, ɗan jarida a nan jihar Damagaram, jamhuriyar Nijar. To alhamdulillah, halin da ake ciki a yanzu daga lokacin juyin mulki kawo yanzu, a iya cewa yanayi ne wanda ƙasar ta shiga wani yanayi wanda kusan za a ce ba a taɓa ganin irin shi ba. Duk da cewa an sha fuskantar juye-juye mulki, to amma gaskiya wannan ya zamanto wani iri na daban, ya sha bamban. Kasancewa irin barazanar da ƙasar ke fuskanta daga waje, daga ƙungiyoyin duniya da masu manyan ƙasashe, saɓanin irin juye-juyen mulkin da aka fuskanta a baya, da kuma irin yadda 'yan ƙasar suka tashi suke ba da haɗin kai, suka haɗa kai, suka nuna kusan tsintsiya maɗaurin ki guda. Da yake cewa ba za a rasa wanda suke adawa da matakin, to amma kusan dukkan al'ummar ƙasa, a iya cewa mafi rinjayen al'ummar ƙasa, suna goyon bayan wannan sojoji. Za a gane haka ta hanyar, kamar da na ce, za a fahimci haka ta la'akari da yadda 'yan ƙasar suke hutawa. Kusan kowace rana ta Allah akwai sanarwa da za ta fito, walau wadda za a fito ta a rubuce a shafukan sada zumunta na zamani, walau kuma wadda za a kira manema labarai a fitar da ita ta hanyar yin bayani, wadda za ta nuna goyon bayan su wannan sojoji. Kusan kowace rana ta Allah mutane kan huto kan yin sanarwa bayyana goyon bayan su ga wannan runduna ko kuma ga wannan sojoji na juyin mulki na jamhuriyar Nijar. To sai dai wani abu na daban da za a iya cewa shine ƙasar, al'ummar ƙasar sun zira ido suna jiran matakin ECOWAS na amfani da ƙarfin soja da take ikirarin za ta yi, wanda kusan dukkan 'yan ƙasar na ƙalubalanta wannan mataki. Ko da yake zuwa yanzu ba a da takamaimai tabbacin cewa wannan mataki ECOWAS za ta ɗauke shi ko kuma kawai barazana take yi wa ƙasar sai.
Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin.